Assalamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel. Ga takaitattun labaran duniya.
Firaministan Birtaniya David Cameron ya ɗauki matakin yin murabus bayan da masu jefa ƙuri'a a Birtaniya suka zaɓi ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Shugaban ƙasar Faransa François Hollande ya yi takaicin ficewar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda yanzu haka zai shafi sauran shugabannin da ke ƙungiyar. A birnin Frankfurt na ƙasar Jamus, kasuwar hannun jari ta yi ƙasa da kaso 9% bayan da kasuwar duniya ta girgiza sakamakon ficewar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Sai kuma Siriya, inda mayaƙan Kurdawa da na Larabawa wanda Amurka ke marawa baya ta kai hare-hare ta sama suka shiga birnin Manbij daga kudancin birnin bayan da aka kwashi faɗan ba ta kashi. Daga ƙarshe, ma'aikatan ceto a China ci gaba da neman mutanen da suka tsira daga guguwar tornado.
Labaran duniyan kenan, sai Allah ya sake.